Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. A nan kuma muke samun labarin cewa akwai rashin tabbacin zaman kociyan Chelsea Mauricio Pochettino bayan da ƙungiyar ta sha kashi a hannun Liverpool a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Kuma ana ganin cewa kociyan Sporting Lisbon Ruben Amorim ne zai maye gurbinsa a wannan kakar. Manchester United za ta siyar da 'yan wasanta waɗanda suka hada da Casemiro, Varane da kuma ɗan wasan gefe na Brazil Antony na cikin jerin 'yan wasan suma da za a siyar. Bayern Munich da Liverpool da Arsenal na rige-rigen siyan ɗan wasan tsakiya na Fulham da Portugal Joao Palhinha mai shekara 28 a wannan bazarar. Ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kevin De Bruyne ya fi son ya koma taka leda a MLS ta ƙasar Amurka maimakon Saudiyya. Ɗan wasan ƙasar Belgium zai cika shekara 33 a wannan bazarar. Tsohon kocin Real Madrid Zinedine Zidane mai shekara 51 na sha'awar aikin horaswa a Italiya, kuma ana ganin cewa shahararren ɗan wasan Faransa mai zai karɓi aikin horas da Juventus ne a wannan kakar. Mai tsaron gida na Ingila Aaron Ramsdale mai shekara 25 na son ya bar Arsenal a wannan bazarar bayan da aka ɗauko mai tsaron ragar Sipaniya David Raya mai shekara 28 a matsayin wanda ya maye gurbinsa. Ɗan wasan tsakiya na Nice da Faransa Todibo na son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duk da cewa Manchester United na zawarcin ɗan wasan a wannan kakar. Duka duka dai wannan shine ƙarshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka su.